Zo ne za mu tattauna da wani ɗan takara, ko in ce wani jigo a wata jam'iyya da take jihar Bauchi. To an ce waƙa a bakin mai shi ta fi daɗi. Ranka ya daɗe, bismillah.
Sunana Honorable Ziya'u Shehu, ɗan takarar majalisar jiha na Bauchi cikin gari, wanda mai girma gwamna ya roƙi alfarmansa ya janye takara kuma ya janye biyayya.
Amma alhamdulillah, Malam Ziya'u Shehu, muna son mu san kaɗan daga cikin tarihin siyasar jihar Bauchi, domin da yawa za ka ji ana cewa siyasar Bauchi ta bambanta da sauran siyasan jihohi. Shin wannan abu ya yake?
Wannan gaskiya ne. Mutanen Bauchi ba 'yan siyasan sak ba ne. Mutanen Bauchi 'yan siyasan cancanta ne. In kuma kai musu, za su saka maka da alkhairi. In ka musu sharri, za su saka maka da sharrin da ka yi. Don haka shi yasa siyasar Bauchi ta bambanta. Duk Najeriya in ka zaga, ba jihar da za ka je ka samu aka yi zaɓe a ɗan majalisar jiha aka zaɓi jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a 2019. Aka zo majalisar da Reps, aka sake zaɓen jam'iyyar PRP mai ɗan makulli a 2019. Haka aka sake tafiya sanata, aka zaɓi jam'iyyar APC. Da aka zo gwamna, sai suka zaɓi jam'iyyar PDP. Da aka je shugaban ƙasa, sai suka sake zaɓen jam'iyyar APC. To kaga ina gani in ka zaga Najeriya kaf, ba za ka samu wani jiha da za ka samu an yi irin wannan haɗin gambizan kamar jihar Bauchi ba. Kuma a jihar Bauchi nan ba waje ɗaya ba ne. A jihar Bauchi ne a da baya wata jam'iyya mai tocila aka zaɓi ɗan majalisar jiha a cikinta, kuma shi kaɗai aka zaɓa saboda cancantansa. Kaga jihar Bauchi kuwa gogaggun 'yan siyasa ne, ba wai masu bin 'yan siyasa ba. Kuma nan jihar Bauchi muke da Malam Sa'adu Zungur, ko muke da Sir Abubakar Tafawa Balewa, tushiyar siyasan tana nan a jihar mu. To don haka shi yasa siyasar mu ta bambanta da kowace jiha.
Malam Ziya'u, mafi akasarin mutane suna ganin siyasa kamar wata hanya ce da aka bullo da ita domin a dinga faɗa wa mutane romon baka, amma mafi akasarinta ba san menene romon demokuraɗiyya ba. Shin ko za a iya sanar mutane romon demokuraɗiyya?
Bayan romon demokuraɗiyya wani abu ne mai sauƙi, wanda in ka ɗauko tun tale-tale da baya, ba ma da wayewan kayan sadarwa ko. A zamanin demokuraɗiyya muka fara samu, muka samu waya, muka samu hanyoyi a cikin ƙasar nan masu inganci, muka samu ma'aikatu masu inganci. Mu ma har muka waye, muke sanin abubuwan da ke faruwa a duniya, wadda da muna cikin kamar wani rami ne wadda ba a san iya gaba nawa ba ne, amma Allah ya fidda mu sanadin wannan demokuraɗiyya. Su shugabannin demokuraɗiyya aka zaɓe su, sukan je su duba abubuwan da babu ne a wannan jihar naku a kawo muku. To in short, kamar mu da za mu zo a nan cikin garin Bauchi ko jihar Bauchi, gaskiya mu mun mori demokuraɗiyya tun daga zuwanta zuwa yanzu. Don in ka duba duk wasu wuraren za ka je, za ka ga hanyoyin masu kyau. In ka shiga ma'aikatunmu, za ka gan su tsaf-tsaf masu kyau. In ka je asibitukanmu, an gina asibituka masu kyau da kuma malaman jinya masu kuzari. Za ka kuma ga kayan aiki ingantattu. Komai mu gaskiya Allah san barka, saɓanin wasu jihohi. Kuma mu demokuraɗiyya ya sa 'yan jihar mu sun waye a siyasa, wadda gaskiya mu 'yan jihar Bauchi, ko Majalisar Ɗinkin Duniya aka kai mutum zai iya shugabanci. Majority a cikin masu neman takara ko kuma masu riƙe muƙami. Saboda ko da mai girma gwamna ka ji speech ɗinsa, ka san cewa gogagge ne a hidiman siyasa da harkar mulki. To don haka mu gaskiya jihar Bauchi mun gode wa Allah, saɓanin wasu jihohi, saboda in ka ga yadda ɗan takarar majalisar jiha ko ɗan takarar majalisar tarayya yake gogayya da jama'a, wallahi za ka ɗauka takarar gwamna yake ko shugaban ƙasa a wani jiha. Kuma in ka ga yadda ake ba wa matasa dama a siyasa, to gaskiya babu kamar jihar Bauchi. Kaga matashi dai, ba wani mai shekaru ko tsoho ba. Idan ka duba ko da 'yan majalisunmu da sanatocinmu da reps wanda yanzu ake so a kai su, yawanci matasa ne, ba tsofi ba. Saɓanin wani jiha, matashi mai shekaru kamar nawa bai isa ya fara ma neman maganar ɗan majalisar jiha ba, bare a je maganar reps ko sanata. Mu kaga a jihar Bauchi mu muka fara kai ɗan majalisa wanda yake shekara 30. Muka zo muka kai ɗan majalisar tarayya wanda yake shekara 32, wanda in ka zaga duk sauran jihohin babu irin wannan, daga shekara 40 ne abin da ya sama.
Kamar yadda ka ce 'yan siyasan jihar Bauchi sun bambanta da kowane na jihohi, amma akwai wani lakabi da yake bibiyan 'yan siyasan jihar Bauchi. Shin me yasa mafi akasarin talakawan, idan ka gama guguwan siyasan ka, ko gwamna ko wani dan majalisa ko wani makamancin haka, sai ga suna bibiyan shi a tenure shi na ƙarshe da jifa ko wani ƙazafi ko wani zagi na muzantawa?
Eh to, yawanci ba daga wajen talaka ba ne. Majority su shugabannin, in har dai suka ɗebi roman demokuraɗiyya a cikin jikinsu ya kama su mulkin, to sai sukan an samu bambanci da su kansu al'ummar da suke cikin jiha. Saboda su al'ummar jihar dama sun riga sun waye, sun goge, wani ya yi ya zo ya tafi, wani ya zo ya tafi. To kai kuma in ka ɗauki turban wancan giyan mulkin, to haka za ku watse da su baran-baran. Amma in kai da cewa kai ɗa ne, in gwamna ka yi, ka sake yin gwamna, to ka bar su a haka. Abin da suke so kenan, ba su ce lallai sai ka nema sanata ba. Amma in su suka ce ka nema, sai ka je ka nema. Amma in ra'ayinka ne, to ya yi saɓani da al'ummar jiha. Haka jihar Bauchi yake. Haka jihar Bauchi, in har dai kai ɗan majalisa ɗaya, kai biyu, to inda hali ka haƙura ka nemi gaba, ka bar wannan kujerar. Su za su iya sake zaɓen ka. Amma in ka dage musu a nan za ka yi ta zama, to dole su ja da kai kuma su kai ka ƙasa. Don haka suke su jihar Bauchi. Don duk a tarihin siyasan jihar Bauchi, in ka zaga ka zaga, duk wanda ya ɗan majalisa ɗaya ya yi biyu, in ka ga ya je uku, to gaskiya sai dai a ƙauye yake, ba dai a cikin gari ba. Yawanci biyun ake yi a dai tarihin siyasa da na sani a nan jiha, amma ban san wasu jihohin ba.
A jihar Bauchi an samu gwamnoni da dama wanda suka yi kuma a jam'iyyu daban-daban. Shin kana ganin wani gwamna ne ya fi ayyukan raya ƙasa?
To gaskiya in maganar ayyukan raya ƙasa ne, ka san ayyukan kala biyu ne. Akwai wanda aka sabanta su ne, akwai wanda ƙirƙiro su ake yi. To duka kake so a yi bayani a kai ko kuma guda ɗaya kake so a yi?
Eh, shi ayyuka inda na raya ƙasa ne, ayyuka ne, amma sai ka bambance mana saboda masu
Ayyuka akwai da ake sabantawa, dama akwai shi, akwai kuma da ake ƙirƙirowa. Kowane gwamna da abin da ya yi.
To wani gwamna ne ya fi?
Yanzu kamar gwamnanmu na farko Ma'azu, shi gaskiya ya sabanta abubuwa da dama a jihar Bauchi, sai ƙirƙiro wasu 'yan kalilan saboda ya samu jihar babu kayan more rayuwa, ga ma'aikatu sun mutu, ya gyara su. To sai kuma aka sake samun na biyu wanda ya ƙirƙiro wasu abubuwan da babu su. Kamar a kana ji ko da wancan ya gama gyaran cikin birane da karkara, wannan da ya zo sai ci gaba da taimakawa mutane da abubuwan more rayuwa, kamar irin kuɗi a hannu wanda yake circulation a hannun mutane don su inganta kasuwancinsu da mu'amalansu. Ya ƙirƙiro international airport wanda da ba mu da shi, muna da airport amma ƙarami ne. Sai ya ƙirƙiro international airport. A cikin kuma tunani irin nashi ya gane cewa ba mu da state university, muna da university amma babu state. Ya ƙirƙiro state university a jihar Bauchi. Muna da rediyo na BRC mallakan jiha, sai ya ce to in dai haka ne ai babu a ƙananan hukumomi, sai ƙirƙiro a ƙananan hukumomi na cikin jihar Bauchi wasu daga ciki, duk da dai ba duka aka yi ba, amma an yi majority fiye da rabi. Su wannan BRC da aka yi su saboda sauƙin sadarwa. Ana haka, ana haka, da ya gama nashi shugabancin ya tafi, sai Allah sai ya kawo mana wani gwamna, sai shi kuma Allah ya jarrabe shi. Da Allah ya jarrabe shi sai shekara 4 ya tafi. Don gaskiya in an kama ni yanzu ban san faɗa ayyukan da ya ba, sai dai wannan gwamnan da yanzu yake kai, wato Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, shi kuma sai ya zo sai ya buɗe hanyoyin cikin gari, abubuwan da babu da, duk wasu linkin hanya ƙanana wanda za su yi linkin su fita su haɗu da manyan hanyoyi, sai compensation, sai aka fidda su na cikin Bauchi, wanda da wasu wuraren lungu ne da ƙyar ake bi, amma yanzu an sayi gidajen gefe gefe, an rusa, an yi kwalta. Ya sake zuwa ƙananan hukumomi ya yi wannan ayyukan. Sakatariyar ƙananan hukumomi wanda tun da zamanin soja ba a gyara ba, shi wannan lokacin shi ya dawo ya gyara, ɗan lokacin shekara 20 ya zo ya sabanta su. Ita kanta sakatariyar jiha, mallakar jiha, sai sakatariya ita ma zo ne suke sabanta ta. Asibitocinmu da suke wajen gari yanzu ya zo su ma gaba ɗaya ya zo gyara su, ya inganta su, kuma da su na zamani. Aka kawo malaman jinya, aka gyara, aka kawo kayan aiki. Kaga duk wannan ci gaba aka sake samu. Inda ka duba a wasu jihohin ba samu wani ci gaba da muke samu promotion akai akai kamar yadda muke samu yanzu ba. A hakan kuma bayan an gama airport ɗin, ya je sake mana Hajj camp, wajen kwanan alhazai a cikin airport ɗin. Kaga shi ma ai bai kasa a gwiwa ba, duk da ci gaba ake so. To bayan wa'innan na fara irgo maka ayyukan da yanzu haka ake yi da wanda suke kan tebur ake kan yin su, gaskiya da yawa ba adadi, ba zan iya gama a yanzu ba.
Idan na fahimce ka a lissafin da kai, jam'iyyar PDP Ya fi bauta ma jihar Bauchi fiye da sauran jam'iyyu?
Eh, to a daman jihar Bauchi na jam'iyyar PDP ne dai ta fara mulki. Da aka tafi, aka tafi, aka tafi, wata jam'iyyar da ta karɓa sai ta gagara, saboda ka san sanin makaman aiki sai ɗan siyasan gaske su ne suka iya san wannan makaman aiki. Gaskiya jihar Bauchi na jam'iyyar PDP ne ciki da waje. Duk wanda zai ma ƙarya ba jihar Bauchi ba na PDP ba ne, yaudaran ka zai yi, ƙarya ne. Amma mu mun san jihar Bauchi na PDP ne, tunda ko da 'yan takarkaru da kake gani haka, ko kaga duk 'yan siyasan jihar Bauchi jajirtattu ne, mutane ne masu hazaƙa. Shi yasa ba wani ɗan siyasan zai zo ya raina musu wayo ko ya musu wani rufa-rufa. Jihar Bauchi jiha ce ta jam'iyyar PDP.
Amma kana da wani sako da zaka faɗa ma al'umma?
Sako da zan ga al'umma shine cewa gaskiya da mun yi kuka, mun yi da na sani a jihar Bauchi rashin samun shugaba kamar mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad, akan ayyukan raya karkara da birane. To yanzu sai muka zo muka same shi. Da muka same shi, kar jihar Bauchi ta zamanto jiha mai gwamna tenuwa shekara 4. Ya kamata jihar Bauchi ta daure ta dinga yin shekara 8 ne kamar yadda ya kamata. Dan an fara ayyuka ya zamanto cewa an dire. In wani zo ya karɓa, shi ma ya dinga ƙarasa kamar yadda aka samu wannan ƙarashin da ake yi. Da ƙarshe ina kira mai girma gwamna ya duba ya ga hidiman matasan mu. A duba a gani, a taimaki matasa yadda ya kamata, tunda matasan nan su ne ƙashin bayan siyasar kuma su ne ƙashin bayan al'umma. Gaskiya matasa suna neman ɗauki da taimako. Ya kamata a duba wasu a tura su kamfaninnika, wasu a ƙirƙiro kamfaninnikan su kansu ma. Wasu sun yi karatu suna nan a zaune a gida babu abin yi. A ɗan faɗaɗa, a duba a gani. A duba a ga wanda ya kamata a taimake su. Shine babban saƙo na gaskiya.
Mun gode.
Ko da iya saƙon kasan an madam yayi.
Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin SMTV domin samun shirye-shiryenmu masu zuwa muku a koda yaushe. Shala Media TV, gani ya kori.